Labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da Kurman Dutse. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa an kama wani ɗan sanda da ke fakewa da guzuma yana harbin karsana. Sai ku biyo mu domin jin shin ina aka kwana. Asibitin koyarwa na marigayi Malam Aminu Kano ne suka hau dokin naƙi kan musanta zargin da ake yi musu na aikata laifi yayin gudanar da wata tiyata. Waɗannan da ma wasu ƙarin armasassun labarai da rahotanni za ku ji su ta cikin shirin namu na Kurman Dutse na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hassana Sulaiman Matazu ce cikin karsashi tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin namu mai suna Kurman Dutse, wanda 'yan magana ka ce sanin abin da ya haɗiyo sai Ubangiji Rabbani. Sai ku matso kusa da ababen sauraron ku ku kuma karkaɗe na zomayen ku domin jin yadda za mu buɗe muku tabarmar shirin namu na yau. To a yau dai za mu buɗe muku tabarmar shirin namu da batu akan wani ɗan sanda wanda son zuciya ya kwaɗaita masa aiwatar da aiki bayan yin ritaya, wato ci da buguzum. Linus Monday ɗan sanda ne mai muƙamin sufeto mai ritaya wanda aka nuna shi a shafukan sadarwa yana gudanar da aikin duba ababen hawa. Hakan ya haifar da cece-kuce a Najeriya. Lamarin ya faru ne bayan da White Shock Blog, wani mai shafin Instagram, ya bayyana game da kama Linus yayin da yake nuna tsohon katin shaidar aikinsa sanye da kayan 'yan sanda mai lamba 6257. Daily Trust ta ce an lura cewa an yi hoton wanda ake zargi a ɗaya daga cikin sassan matattarar 'yan sanda na ƙasa. To daga jihar Legas ɗin kuma jirgin shirin namu zai lula zuwa asibitin koyarwa. Asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano AKTH ya musanta wani aikata laifin aikin tiyata da aka yi wa wata mata, inda ya yi tir da rahotannin da wasu kafafen yaɗa labarai ke yaɗawa a baya-bayan nan da ke nuni da cewa sun aikata ba daidai ba. Kwanan nan dai kafafen sada zumunta sun cika da rahoton cewa matar ta samu matsala yayin tiyata da asibitin ya yi mata tun a shekarar 2012. Sai dai kuma shugaban asibitin Farfesa Abdulrahman Sheshe ya musanta zargin a matsayin maras tushe ballantana makama da kuma ɓata sunan asibitin. Ya gabatar da cikakkun bayanai game da fayil ɗin matar a yayin taron manema labarai a ranar Talata a Kano. Sheshe ya bayyana cewa an fara kwantar da majinyaciyar a asibitin a watan Fabrairun shekarar 2012, kuma an yi mata tiyatar ceton rai a watan Oktoba na wannan shekara sakamakon matsalolin da ta fuskanta a lokacin naƙuda. Ya buƙaci kafafen yaɗa labarai da jama'a da su nemi sahihan bayanai daga majiyoyi masu inganci kafin su gabatar da ra'ayoyinsu kan batutuwa. Rahoton cewa wai an cire wa matar mahaifa bisa kuskure sannan aka ji wa jaririnta ciwo ba wai ƙarya ba ne kaɗai, har ma da ɓata sunan asibitin. To Allah ya kyauta. Mai dokar bacci dai ya ɗige da gyangyaɗi. Za ku ji yadda wani jami'in da ke kula da ɗakin ajiye kayan laifi na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ya tsere a ofishinta da ke shiyar Kaduna, ya tsere da sama da dala 30,000 da wasu kayayyaki masu daraja. Idan ba a mance ba, tun a farkon watan Janairu EFCC ta ce ta tsare jami'anta guda 10 a Legas bisa satar wasu kayan aiki da ba iya tantance adadinsu ba, inda binciken jaridar Daily Nigerian ya gano cewa gwalagwalai ne da kuɗaɗen ƙasashen waje. Sai dai kuma a wannan karan jaridar Daily Nigerian ta tattaro cewa wani ma'aikacin hukumar mai suna Polycarp ya cika wandonsa da iska, inda bayan ya gaza ba da bayanai akan kuɗi har dalar Amurka 30,000. Wasu daga cikin waɗanda suka nemi a sakaye sunansu sun bayyana cewa daraktan shiyar Benedict Obi makonni 2 da suka gabata ya ba da umarni da a bincika ɗakin ajiye kayan laifi sakamakon rikicin cikin gida da ya faru a Lagos. To a nan kuma darakta janar ta hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, Mojisola Adeyeye, ta ce 'yan Najeriya miliyan 14 ke shan magunguna ba bisa Ƙa'ida ba. Mojisola ta bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da shirin wayar da kan matasa kan illar shan magani ba bisa ƙa'ida ba da ya gudana a Fatakwal. Ta ƙara da cewa wannan matsala na shafar iyali da dama da al'ummar ƙasar. To Allah ya kyauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka dafa wajen ganin shirin ya zo gare ku, bisa jagorancin Salim Muhammad Gali, sai ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu, nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku.